Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Masu sauraro, Aisha Ali Jafar ke muku sallama a cikin shirin namu na yau. Shirin Ra'ayi Riga na yau maimaici ne kan takaddama kan sabuwar dokar zaɓe ta 2026 a Najeriya. To amma kafin mu shiga cikin shirin, sai na fara da karanto labaran duniya a taƙaice. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya shaidawa taron ministocin harkokin wajen ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki wato G7 cewa za a ci gaba da yaƙin da Amurka ke yi da Iran na tsawon makonni 2 zuwa 4. Da yake magana da manema labarai bayan taron, babban jami'in diflomasiyyar Amurka ya ce zuwa wannan lokacin Amurka ta cike burikanta. Tun da farko dai ministocin harkokin wajen ƙasashen ƙungiyar sun fitar da wata sanarwa inda suka buƙaci a sake buɗe mashigin Hormuz. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hari kan wata tashar samar da ruwan sha da ke kusa da birnin Arak na ƙasar Iran. Kafofin yada labaran Iran sun ce hare-haren Amurka da Isra'ila ta sama sun kuma kai hari kan wata cibiyar sarrafa sinadarin uranium da ke Ardakan. Sai dai hukumomin Iran sun ce ba a samu asarar rayuka Isra'ila tun da safiyar yau. Takaitattun labaran na zuwa muku ne daga nan BBC Hausa. Gwamnatoci a faɗin duniya na ci gaba da ƙoƙarin rage tasirin hauhawar farashin man fetur da ƙarancin mai kan 'yan ƙasashen su. Gwamnatin Argentina ta sanar da cewa kamfanonin cikin gida za su iya haɗe kashi 15 cikin 100 na sinadarin ethanol cikin man fetur. A Indiya kuwa, gwamnati ta rage haraje-haraje kan man diesel da kuma man fetur. A can Myanmar kuwa, rahotanni sun ce aƙalla mutum uku ne suka mutu sakamakon tsananin zafi yayin da suke kan layin neman mai. Wasu jiragen ruwa biyu ɗauke da kayan agaji da ake fargabar sun ɓata a kan hanyar su ta zuwa Cuba sun isa tsibirin. Jiragen na cikin wani shirin jin kai na kai kayan abinci da magunguna ga ƙasar Cuba, wadda ke fama da katsewar lantarki na tsawon lokaci da kuma tattalin arziki da ya ƙara muni bayan da Amurka ta hana kai mata mai. Sai dai a gefe guda kuma, babban jami'in diflomasiyyar Amurka wanda ya kasance ɗan bakin haure daga Cuba, Marco Rubio, ya musanta cewa sojojin ruwan Amurka sun hana shigar da mai cikin tsibirin. Duk ƙarshen labaran duniyar kenan.
Ra'ayi riga da BBC Hausa.
To yanzu kuma bari na haɗa ku da Muktari Adamu Bawa wanda zai kawo mana maimacin shirin Ra'ayi Riga akan sabuwar dokar zaɓe ta 2026.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Shirinmu na Ra'ayi Riga a yau zai mai da hankali ne akan sabuwar dokar zaɓen Najeriya ta 2026 wadda aka yi wa gyaran fuska. Kuma domin tattauna wannan batu mun gayyato Sanata Babangida Hussaini mai wakiltar Jigawa ta Arewa a Majalisar Dattijan Najeriya. Akwai Hajiya Farida Umar, mataimakiyar sakataren yada labarai a jam'iyyar adawa ta PDP. Muna tare da Malam Zakariya'u, babban daraktan ƙungiyar CITAD mai rajin bunƙasa fasahar sadarwa da ci gaban al'umma. Akwai kuma Habiba Ahmed, jami'ar shirye-shirye a ƙungiyar Rafa mai rajin kare 'yancin mata a Najeriya. Malamai, muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. To kafin mu fara, bar mu ji wannan shimfiɗa. Majalisar Dattijai ta fito da ƙarin bayani akan sauye-sauyen da ke cikin dokar zaɓen Najeriya ta 2026 da aka yi wa garan Bawul. Wata sanarwa da shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattijai, Sanata Opeyemi Bamidele, ya fitar ranar Lahadi ta ce akwai canje-canje masu yawa da aka yi wa sabuwar dokar zaɓen ta 2026 domin inganta fayyace gaskiya da ƙarfafa nagartar zaɓuka da zurfafa mulkin demokuraɗiyya gabanin babban zaɓen 2027. A ranar Talata 17 ga watan Fabrairu, majalisun tarayya suka daidaita ƙudurorin dokar zaɓe ta 2026 kafin aikawa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu daga bisani. Bangaren 'yan adawa musamman a majalisun tarayya sun nuna tirjiya lokacin da ake ƙoƙarin daidaita dokokin.
Har ma wasu sun fice daga zauren majalisar wakilai domin nuna rashin amincewa. Kafin nan 'yan fafutuka da masu gwagwarmayar kare dimokuraɗiyya sun gudanar da zanga-zangar neman lallai majalisa ta amince da sashen da zai ba da damar aika sakamakon zaɓe ta latroni nan take. Sai dai a cewar sanarwar Sanata Bamidele, kundin dokar zaɓen 2026 ta tanadi wani keɓaɓɓen asusu domin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa. Sannan ya mayar da aika sakamakon zaɓe ta latroni zuwa doka da tilasta amfani da na'urar BVAS domin tantance masu zaɓe. Sabuwar dokar zaɓen ta 2026 ta kuma yi tanadin cewa sai jam'iyyun siyasa sun ajiye rijistar mambobinsu ta dijital wadda za a yi amfani da ita a zaɓukan fitar da gwani. Dokar ta rushe tsarin amfani da delegate wajen fitar da 'yan takara. Tuma Dalla, yanzu kuma za mu shiga cikin shirin gadan-gadan, inda zan fara da majalisar dattijai. Idan na zo gare ka, Sanata Babangida Hussaini, wani ƙarin bayani za ka yi mana game da sauye-sauyen da sabuwar dokar zaɓen nan ta yi tanadi ko ta kunsa?
Ato, assalamu alaikum. Kamar yadda shi shugaban masu rinjaye ya faɗa, akwai Senator Opeyemi Bamidele, ita duk doka da ka sani dama ana yin ta, ana gyara ta, ana yin ta saboda zamani kan tarar da doka. So dole doka ta gyara ta, ta tafi daidai da
ta dace da wannan lokacin da ake ciki.
Yawwa. So kamar yadda aka sani, dokar zaɓe ta 2022 wanda aka yi zaɓen 2023 da ita, ta zo da ƙalubale iri-iri. Ita sabuwar doka da aka yi, kamar yadda shi shugaban masu rinjaye yake magana, sai da aka shekara kusan 2.5 ana aiki a kanta, kuma an tattara bayanai daga kowane sashe na yankin ƙasar nan domin sanin wani hanyoyi za a bi a gyara wannan doka. Kuma alhamdulillahi ta kawo canje-canje. Na farko, kamar maganar delegate system da aka ajiye, aka ba wa kowane ɗan jam'iyya dama.
Zaben fitar da gwani wanda delegate ake yi na delegate.
Yawwa, dan shine shimfiɗar zaɓe ai. Yawwa, to daga nan zaka fara, an kawo, an janye maganar delegate. Kowane ɗan jam'iyya, in dai kana da katin jam'iyya, kana da haƙƙin ka je ka yi zaɓe, direct primaries kenan. Idan wannan kai tsaye, idan wannan bai Sai an koma mazaɓu.
sai an koma mazaɓu kenan.
Dokar ta ba da dama a samu consensus, kamar wato Masalaha a tsakanin 'yan takara.
masalaha.
In wannan bai yiwu ba, shine sai a tafi zaɓe. Wannan ya janye wancan delegate system wanda ƙorafi ya yi yawa a kan shi. Sai maganar rijista ta jam'iyya. Kowace jam'iyya, maimakon kowa ya zo ya kawo kati ce dan jam'iyya ne, wannan doka ta ba wa jam'iyyu dama kowace jam'iyya ta yi rijista ta electronic register ta 'yan jam'iyyar ta.
Wato a tanadi kundin rijista.
kundin Rijista.
Kuma a yi shi na digital ta internet.
Ta internet, da kowanne a kowane ne kowace jam'iyya ta san 'yan jam'iyyar ta, ta san yanayin yawan 'yan jam'iyyar ta da suke da rijista tare da ita. Na uku, ta kawo canji a wajen maganar tsarin shi kan shi accreditation, wato tantance Masu zaɓe.
masu zaɓe.
Shi kamar yadda ka sani, zaɓe rukuni uku gare shi. Akwai accreditation, Tantancewa, akwai voting, shi kan shi zaɓen kenan, sai kuma transmission, shine fitar da Sakamako.
tantancewa. sakamako.
To ta fitar da kowane ɓangare kuma ta bawa da kowanne, ta ba da haƙƙinsa. So a dunkule, daga ƙarshe sai maganar tabbatar da cewar an samu sahihin zaɓe. Duk da kamar yadda ka sani, babu inda duk duniya, babu inda ake zaɓe a ce wannan zaɓen bai zuwa da fitina ko ƙorafi. Ƙasar Amerika da take da shekara fiye da 200 tana dimokuraɗiyya, har yau har gobe an yi zaɓe ana samun ƙorafe-ƙorafe da rigingimu da zuwa kotu da waye. To tamu dokar ba za ta yi bambanci da ta ko'ina ba, domin dole dama in an yi zaɓe za ka samu ƙorafi, za ka samu koke-koke. To niyyar wannan ƙudurin wannan dokar da aka yi sabuwa shine ta rage sosai sosai, ta rage wannan koke-koke.
To amma har yanzu dai na san a iya cewa ba a rabu da bukar ba, dan ɗaya daga cikin abin da ake gunaguni a kansa shine maganar aika sakamakon zaɓe ta ko kuma ta intanet. Me dokar ta kame ku, me kuka zartar?
Idan ka duba sashe na 60 a ƙaramin kashi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu zuwa har na shida, shine ya bayani akan fitar da sakamako da kuma aika sakamako daga mazaɓu zuwa matattarar zaɓe kuma zuwa ita kanta INEC. Wannan dokar abin da ta ba da shine an ba da zaɓi guda biyu.
An ba da dama akan electronic transmission kamar yadda waccan doka ta baya ta bayar ta 2022.
Wato a aika ɗin ta electronic ko ta internet.
Eh, amma kuma ta ba da dama inda wannan bai yiwu ba, to za a iya aikawa da zaɓe ta wannan form EC8, wannan form da yake tattara sakamakon zaɓe daga
A rubuta a takarda, shi akan wannan form ɗin.
Agent su sa hannu, jami'an tsaro su sa hannu, wakilin INEC ya sa hannu, kana aka yi matattara.
Amma kun ji koken 'yan Najeriya da aka yi ta kiraye-kirayen cewar kamar za a iya amfani da wannan damar a yi magudi haka.
To ina so ka fahimta.
Ko da akwai damar a yi amfani da latroni din, amma wani lokacin da gangan sai a ƙi, a ce akwai matsalar intanet, kawai a rubuta din.
Yau to kafin baka wannan ansar, ina so ka sani cewar a shekarar 2000, lokacin da aka yi zaɓe a America tsakanin Al Gore, yana mataimakin shugaban ƙasa America a lokacin, da George Bush Jr., wanda shine daga ƙarshe zama shugaban ƙasa America. An samu wannan ƙorafe-ƙorafe wanda ya canja taswirar zaɓen, wanda aka anshe zaɓen a yanda ake faɗa a lokacin, domin kusan kowa ya yarda cewar Al Gore a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa kuma wanda ɗan Democrat ne, shi zai ci wannan zaɓen. Amma kutse da ake zargin an yi shi ya canja sakamakon zaɓe. Kamar ni da nike maka magana, yankina akwai ƙananan hukumomi kamar guda biyar wanda sun fi samun ma network na waya daga Nijar Celtel, yankin Sule Tankarkar, yankin Babura, duka waɗannan wuraren babu ma network ɗin ballantana internet. So idan ka zo ka ce a'a, sai da internet za ka aika sakamakon zaɓe, to shikenan wayannan mutanen ba za su yi zaɓe ba kenan, ko kuma in sun yi zaɓe, tun da doka ta ce electronic transmission ne, shikenan ka rushe zaɓe. Zaɓi ne aka ba da.
Gaba cikin shirin za mu sake dawa gare ka a distinguished senator. A yanzu bari na je ga jam'iyyar PDP, Hajiya Farida Umar. Kin ji bayanin sanata. Ku a matsayinku na PDP, wani sauyi ne za a iya cewa ya fi jan hankalinku a cikin dokar zaɓen nan?
Wato abin takaici ne, abin haushi a ce a Najeriya da muke yanzu nan, da ana ganin ta ita ce giant of African, a ce yau akwai inda za je zaɓe a ce ba intanet. Abin takaici ne, abin haushi ne. Ai akwai abin da ake ce da shi offline. Za a iya yin wannan abin offline ma ba tare da sai lalle an ce da intanet ba. Kuma in dai ma maganan intanet ne, menene Nigeria ba za ta ba ta kawo inda za a ce a samu intanet ɗin nan, ko da a je a ije ta na awa 10 dai, a samu dai a yi wannan cikin inda ya kamata.
Na'am, wato kamar a yi amfani da fasahohi irin yadda wasu suke ba da shawara cewa a yi amfani da fasahohi kamar irin su Starlink.
Yawwa, a samu intanet da kowa, tun da dai abin da ƙasa take so kenan, abin da mutane suke buƙata kenan. Kuma shi yau mulkin da ake ciki ai jama'a ne, na jama'a ne. Saboda haka duk abin da jama'a suke so shi ya kamata a yi, ba wai mutane kalilan ba. To me suke buƙata? Sun ce suna da gwamnoni guda 30. Me tsoronsu? Tun da abin da mutanen ƙasa suke so kenan.
Kina ganin kamar tsoron shiga zaɓe ne yasa suka ƙi aika, majalisa ta ki amincewa da wannan sashi?
Wato akwai Akwai tsoro, akwai kuma sun san akan cewa mutane ba sa tare da su. Sun kawo wannan hanya ne na inda za a yi magudin zaɓe.
To da yake muna tare da sanata, bai kamata in wuce ba ba tare da ya mai da martani ba. Sanata, me zaka so ka ce akan wannan zargi cewar ƙoƙarin yin magudi ne ma tun farko ya sa kuka ki amincewa da aika sakamako ta electronic?
To ai ba cewa aka ba za a aika da zaɓe ta electronic ba. Ka a fahimci abin da doka ta faɗa. Abin da doka ta faɗa, ta riƙe wannan sashi da ya magana electronic transmission yana nan. Amma inda ba a samu network ba ko babu inda internet take, to shine wannan form EC8, shine EC8A, shine za a ciki za a kai zaɓe. Magana ta biyu, idan kana maganar ƙasa kamar Najeriya, a Hajiya Farida ta ce mu ne giant of Africa, amma idan za mu gaya wa kanmu gaskiya, mun san ba mu ne giant of Africa ba.
Kana magana haka?
Na faɗa.
Wannan magana ce sananniya da ta shahara.
Sosai, ai magana ce ta Eh, to ai sananniyar magana ce.
cewar Najeriya giwar Afirka.
Da muke giwa Afirka. Kana magana ƙasar da muke da matsaloli na tsaro. Kana magana ƙasa mai kilomita murabba'i 927,000. Kana maganar yankunan da yanzu haka a cikin ruwa suke, akwai creek, Akwai wuraren da kamar mu da muke a bakin boda, wuraren da zaka je ma kwata-kwata babu hanyar mota ma da zaka je irin waɗannan wuraren. Ta ina zaka je kai deploying wannan emergency internet service
Shi irin wannan Starlink da ake bada misali. Kun kira ƙwararru haka suka yi muku bayanin cewar kai shi wannan internet irin su Starlink zai zama matsala?
Kar ka manta shekara 2.5 aka yi ana ƙoƙarin yin dokar nan. Kuma an yi public hearing, kuma
duk wannan sauraron jin ra'ayin jama'a.
Jin ra'ayin jama'a. Ba abin da ba a faɗa ba, ba kuma abin da ba mu ji ba, amma mu wakilai ne na jama'a. Kafin mu kai ga matsayin ma zuwa zaman muhawara, kowa sai da ya koma gida ya saurari bayanin.